Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Good morning to you, the watchers or the listeners or my colleagues, students. So today we are going to look about conversational English. Kamar yadda kuka sani, yau za mu tattauna akan tattaunawa ta Turanci. That's what we call conversational English. Idan kana daga ɗaya cikin wanda a yau ka fara shigowa wannan tsari namu na koyar da Turanci ta hanyar online, ma'ana a yau ka fara shigowa Hausa English TV, to sai ka danna subscribe, sannan sai kuma ka danna ƙararrawa, sai ka sa like, sannan sai ka danna share zuwa abokanan arziki. So a yau za mu tattauna akan abin da ya shafi kamar conversational English. Kamar yadda na faɗa, tattaunawa between shine tsakanin a passenger, ma'ana passenger kenan, and a taxi driver, sannan da direban taxi, shine sai mu ce taxi driver, ma'ana shine direban taxi. Then if you look this conversation, you will see that the P here represent the passenger, while the T here represent the taxi driver. Ma'ana dai in muka ga P, ma'ana ita ce take wakiltar passenger, idan muka ga T, ita kuma tana nufin taxi driver. Don haka za mu kalli wannan tattaunawa mu ga ya ta kasance. Passenger ya ce, "Can I have a lift, please?" Ma'ana, ka iya rage min hanya? In aka ce lift, shine rage hanya. Then sai taxi driver ya ce, "No, a'a, I am a commercial driver." Ma'ana ni direba ne na sana'a, na fito ne sana'a. Pay, ka biya, and enter, sai ka shiga. Then sai passenger sai ya ce masa, "How much is your fare?" To, nawa ne kuɗin motar taka? How much shine nawa, is your fare. Fare shine kuɗin mota. Ma'ana kuɗin mota na tafiya su ake ce ma fare. Then sai taxi driver ya ce 500 naira, ma'ana ₦500. Sai ce notes. Ma'ana aka ce not, I'm sorry, here we used to add S to say notes, ma'ana kuɗi na takarda. Sai ce, "I am not accepting coins," ba na karɓar ƙwandaloli. Ma'ana ƙwandaloli shine coins. Ya ce masa ba na karɓar ƙwandaloli. Then sai passenger ya ce masa, "No problems," ba matsala. An gane? Sai ce, "I shall pay," zan biya, but amma why are you not accepting coins? Don me yasa baka karɓar ƙwandaloli? Well, they are officially commanded to be used, bayan an riga an amince a gwamnatance cewar a yi amfani da su. Then sai taxi driver ya ce they are heavy, ma'ana suna da nauyi, and valueless, sannan kuma ba su da amfani, ma'ana sosai da sosai, ma'ana ba su da daraja. Aka ce value, to abu mai daraja, less ɗin kuma ta nuna not value ɗin kenan. Shine sai ce ba su da daraja. Sai passenger ya ce even a pilot, ma'ana ko da direban jirgi na sama, not an ordinarily taxi driver, ba ma wai direban taxi ba, collecting coins, yana karɓar kwandaloli, ma'ana yana karɓar tsaba. Then sai taxi driver ya ce sai ce airfare is clearly different, ma'ana shi kuɗin jirgi a bayyane bambancin sa yake with the transport fare, da kuma kuɗin mota. Then sai passenger ya ce, "Are they not legal tender?" Shin dukkaninsu ba a yarda ya amfani da su ba, dukkaninsu ba halattattu ba? In aka ce legal tender, ana nufin money kawai. Kuɗin da aka yarda a yi amfani da su, su ne ake cewa legal tender. A Najeriya naira ita ce legal tender ɗinmu. A America dollar ita ce legal tender ɗinmu. A Ghana cedis ita ce legal tender ɗinsu.
Sannan kuma in muka duba Niger Republic, CFA ita ce legal tender. Haka in muka tafi Saudi Arabia, za mu ga Riyal ita ce legal tender. Ma'ana aka ce legal tender means money, kawai ana nufin kuɗi. Sai taxi driver ya ce, "They are." Eh, su ɗin ne. Sai fasinja ya ce, "If so," idan haka ne, "stop befooling yourself," ka daina wawantar da kanka, "with this wrong idea," ma'ana da wannan mummunar fahimtar. Taxi driver sai ce, "Okay, to, thanks, na gode, for your awareness," saboda wayar da kai ɗina da kai akan haka. So what I want you to understand here is to know the differences. Ina so mu gane bambanci, yaya za mu ce, yaya za mu bambance kuɗaɗe daban-daban a cikin wannan tattaunawa tamu. Shine muhallin shahid ɗin a nan, mu gano bambance-bambance da yake tsakanin kuɗaɗenmu. Misali, idan kuɗi na kuɗin mota ne na tafiya, su ake ce ma transport fare, transport fare, ma'ana su ne kuɗin mota, kuɗin da za ka hau ka biya a tafi da kai. Then idan kuma misali kuɗin da za ka biya kuɗin jirgin sama ne, su kuma sai a ce musu air fare, air fare. Daga nan kuma su kuma kuɗin da za ka biya kuɗin makaranta, su ake ce ma school fees, school fees, ma'ana wannan su ne kuɗin makaranta. Idan kuma misali kuɗin biyan NEPA ne ko kuɗin biyan kuɗin ruwa, shi kuma sai a ce masa bill, bill. Daga nan kuma idan misali kuɗi ne wanda su kuma ake biya, misali kamar na sadakin ɗaura aure, su kuma sai a ce masu dowry, dowry. Haka idan kuɗin fansa ne, ma'ana an kama wani ana so a fanshe shi da wani ko kuma wani alaƙa ana so a fansa, ma'ana dai kuɗin fansa kawai, su kuma su ake ce ma ransom, ransom. Haka kuma akwai kuɗi su kuma na tara, ma'ana a kotu a ce za ka biya wasu kuɗaɗe, su kuma waɗannan su ake kira fine, fine. Su waɗannan su ake ce ma fine. To, da dai sauransu. Wannan shine inda za mu tsaya. Idan kana so misali ka kasance ko kana da comments ko kana da tambaya, sai ka biyo mu a WhatsApp number ɗinmu, shine 08039448974. I'm saying thank you and have a wonderful day.